Shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa rundunar sojin ruwa ta Amurkar umarnin fara toshe mashigar ruwa ta Hormuz bayan da tattaunawa da ƙasar Iran kan shirinta na makamin nukiliya ya ci tura. A cikin wata zazzafar sanarwa da ya fitar a yau Lahadi, Trump ya ce duk da an samu ci gaba a wasu batutuwa, an kasa warware abin da ya kira wani muhimmin batu guda ɗaya, wato burin Iran ɗin na mallakar makaman nukiliya. Shugaban ya bayyana cewa daga yanzu jiragen ruwa na Amurka za su fara aikin daƙile duk wani jirgi da ke ƙoƙarin shiga ko kuma fita ta mashigar ruwan, yana mai cewa wannan mataki zai taimaka wajen daƙile abin da ya kira barazanar da Iran take yi wa duniya. Ya kuma zargi Iran ɗin da haddasa fargaba a wannan muhimmiyar hanya wadda ake amfani da ita wajen safarar man fetur, ta hanyar cewa an dasa nakiyoyi a cikin ruwan domin tsoratar da jiragen ruwan ƙasashen duniya. Bugu da ƙari, Trump ɗin ya ce sojojin Amurka za su tare duk wani jirgi da ake zargin ya biya haraji ga Iran domin samun izinin wucewa ta mashigar, yana mai gargaɗin cewa ba za a ba su kariya ba. Haka kuma ya yi barazanar ɗaukar matakan soja mai tsauri kan Iran idan har ta kai hari kan sojojin Amurka ko kuma jiragen kasuwanci, yana mai cewa duk wanda ya buɗe wuta to zai fuskanci martani mai zafi. Mashigar Hormuz dai na da matuƙar muhimmanci ga duniya, domin ita ce hanya da ake bi wajen jigilar kaso mai yawa na man fetur zuwa kasuwannin duniya. Duk wata tangarɗa a wannan yanki na iya haifar da tashin farashin mai da kuma girgiza tattalin arzikin duniya. Trump ya kuma nuna cewa wasu ƙasashe za su taimaka wajen aiwatar da wannan shiri, sai dai ya zuwa yanzu bai bayyana sunayen ƙasashen ba. A halin yanzu dai hukumomin Iran ba su fitar da wata sanarwa ba dangane da wannan mataki. Sahura Usman, FVM Hausa International.